Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyon namu na yau ya yi duba ne akan yadda za ku yi connecting wallet a cikin cex.io. Za ku ga mutane da dama suna yin shi, amma ba ma su san ana maganar yin connecting ba. Sannan kuma su wayannan cex.io ɗin nan suna da exchanger tasu mai zaman kanta, wadda za ka iya trading, kai duk wani abu da ake a cikin crypto a ciki. Ya sa muka bidiyo domin mu nuna ma 'yan uwa yanda ake wannan connecting. Da farko za ka shiga cikin CEX ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga CEX ɗinka kamar haka, abin da za ka yi shine za ka taɓa inda aka rubuta task nan kenan. Kana taɓa inda aka rubuta task kamar haka ka shiga, to daga hannunka na hagu akwai inda aka rubuta "Register in cex.io app". To za ku ga ga gurin nan an rubuta go. To abin da za ka yi shine za ka taɓa a kai go kamar haka. Kana taɓa go kamar haka, zai kai ka direct Play Store, sai ka sauke application ɗinsu. Bayan ka sauke application ɗinsu, ya buɗe ma haka. Idan kana da account, za ka shiga "Already have account". In kuma baka da account, za ka yi creating account kai tsaye kamar haka. Nan gurin kenan za ka taɓa. Kana taɓawa, abin da za ka yi shine nan suka ce email, "Create your account, enter your email address, we will send your confirmation link." Misali, to sai in sa email ɗin da nake amfani da shi. Misali, bara in sa nau. Kamar yadda kuke gani, na sa email ɗina, ya wuce kai tsaye. To suka ce maximum password ɗin da za ka sa 10 characters ɗin nan. To za ka sa password ɗinka wanda kake amfani da shi. Bara in sa password ɗina wanda nake amfani da shi, general. Yau kamar yadda kuke gani, na sa password ɗina kai tsaye. Yanzu zan taɓa continue. Yau sun ce na yi continue kamar haka, suka ce in zaɓa ƙasar da nake. To kun ga zan yi searching ɗin ƙasar da nake. Idan Ghana kake ko ina kake, za ka yi searching ɗin ƙasarka. Ni zan nemo ƙasata wadda nake a cikinta, ƙasarmu ta gado, Najeriya kenan. To bayan ka ɗauko ƙasarka a nan, abin da suke buƙata nan ka yi shine ka taɓa wannan column ɗin, sai ka taɓa wannan. Suka ce "I be read on agree to cex.io". To sai kai term ka taɓa. Suka ce "Agree to receive", kun gani? To sai kai agree. To abin da ake buƙata nan shine ka yi continue. Kana yin continue, to za su yi verify na wannan robot, su tabbatar da cewa kai ɗan adam ne ko robot ne. To nan tambayar da suka yi, suka ce mu taɓa car. Kun ga mota suke buƙata. To dama ya kamata a ce mutane sun san wannan abun. Wasu suna son ko a Avacoin kwanaki, abin da ya hana mutane samun coins kenan. To abin da za ka yi shine za ka taɓa mota, inda mota take. Mota za ku ga daga nan dai, bara in nuna muku. Daga nan za ku ga tambayar da za su yi ma a gurin. Za ka taɓa mota, duk inda mota take. Na taɓa, na taɓa, kun gani, duk inda mota take zan taɓa ta. Sai in taɓa verify. Kun ga suka ƙara min tambaya crosswalk. Kun ga wa'innan abubuwan kenan. Sai in taɓa su duk inda suke, sai in yi next. Za su ƙara tambaya ta motorcycle, sai in taɓa motorcycle, duk inda mashin yake ko da wani abu ne na jikin mashin, sai in taɓa. Kun gani? Suka ƙara tambaya ta motorcycle, sai in taɓa motorcycle. Iya motorcycle ɗin kawai za ka taɓa. Kun gani? Nan ma akwai. Sai kai next. Za su ƙara cewa, kun ga traffic light, zan taɓa duk inda traffic light yake nan gurin. Kun ga zan taɓa shi. Traffic light, wannan security light ne. Wannan ma akwai traffic light, wannan ma traffic light. Sai ina? Sai wannan, sai kai verify. Kun ga sun ƙara cewa mu taɓa mota. Bara in taɓa duk inda mota take, sai ka taɓa. Kun ga nan duk na gama ciccike inda motoci suke.
To sai ka taɓa verify. Kun ga sun yi verify, ya wuce. To za su tura ma saƙo a cikin email naka wanda ka yi register da shi. Sai in shiga cikin Gmail ɗina wanda nake aiki da shi. Kun ga gaya can har ma sun tura mun misali. To yanzu dai ina buƙatar in shiga saboda wasu ba za a tura musu kai tsaye ba sai sun yi ainihin refresh. Sai in taɓa Gmail ɗina kamar haka. Ina shiga Gmail ɗina, da yake email ɗina akwai security, kun gani zan ɗan yi refresh, ba shi nake amfani da shi ba, bara in ɗora wanda nake amfani da shi. Kun ga sun tura. To sai ka ɗau code ɗin da suka tura ma, yana ina? Ok, confirm email, confirm ma za a yi kenan. To sai ka taɓa, za su kawo ka direct haka, zai yi confirm da kanshi. To idan kuka kula, komai ya yi yanda ake buƙata. Na buɗe, na yi creating wallet. To yanzu saura verify. To verify, bari mu ga me za su tambaya a yi amfani da shi wajen yin verifying ɗin. Kun gani, country, zip code, street address da sauransu, kun gani. To suka ce country, za ka nemo ƙasanka a nan ta gado kenan. Zan zaɓa Najeriya, na zaɓa. Suka ce zip code. To zip code sai ka ɗauko ko na jihar ka, jihar da kake. Bara in je in ɗauko, ban san. Yawwa, na ɗauko zip code ɗina ko postal code, duk ɗaya ne. Abin da za ka yi nan shine idan ka shiga cikin ainihin Opera, sai ka rubuta sunan garin da kake ko local government ko state, sai ka rubuta Kano postal code ko kuma Kano zip code, ko kuma ka rubuta sunan local government ɗin da kake. To kun ga na sa zip code ɗina nan, suka ce state provide. To kun ga zan nemo state, misali bara in sa state. Misali kun ga na sa wannan state, sai suka ce city, sai in sa city ɗin da nake a cikin state ɗin. Na sa city, sai address. Yauwa, bayan ka gama duk wannan, sai suka ce yauwa, ba zai yiwu in kawo muku verifying ɗinta gaba ɗaya, amma dai gaskiya tana da wahalar verifying. Za ka yi verifying ne ka sa komi naka, detail naka. Za ka yi amfani da passport ko driver license ko ID card. ID card ɗin plastic za su yi amfani da shi, irin mai QR code ɗin nan. Bayan ka yi verifying kai tsaye, yanda ake verify ɗin, ana karkata wayan ne ta kwance, sai ka ɗauko ID card naka saitin fuskarka, za ka ga gidaje guda biyu, za ka kwantar da wayarka, ka sa wannan abun da ke kwantar da waya, kamar in za ku yi kallo, za ku ga kuna kwantar da waya. Auto rotation yake ko yawa, auto rotate ɗin nan za ku sa. Kuna sa shi, za ku haska wayanku, fuskar ku da ID card ɗinka. Da ka haska za su ansa in yayi, in bai ba kuma za su ce ma ka ƙara maimaitawa. Haka ake verify ɗin shi. Idan ka yi verify, sai ka dawo, za ka ga yayi ma good, sai ka yi check. Kana yin check, za su baka kyauta ma a cikin cex.io ɗin naka. Ya ɗan fi Binance ma wahalar yin verify. Bayan ka yi verification ɗinka, ka yi komi gaba ɗaya yayi, za ku ga ya buɗe muku fuska kamar haka. Kamar yadda na gaya muku, ana yin trading a ciki, ana komi da komi a ciki, za ka iya yi kamar da kuka gani haka. Abin da za ka yi shine nan gaba za ka fita. Kun gani, ana yin trading, ana yin komi da komi. Za ku fita, sai ku shiga cikin mining ɗinka na cex.io. Kana shiga CEX, za ka shiga task ɗin kamar haka. To yanda za ka yi kai connecting, za ka ƙara taɓa go ɗin nan. Kana taɓa go, zai kai ka browser kamar haka. Zai kawo ka cikin nan gurin.
Domin ka yi connecting. Bari ya yi searching mu gani. Yawwa, kun ga kamar haka, kun ɗauko CEX ya kawo ku nan gurin. To abin da za ka yi shine sai ka dawo back kamar haka, sai ka yi check. To wajen check ɗin ana buƙatar ka yi verification na email. To verification ɗin ba su fara ansa shi ba, amma bara in gwada in gani idan sun dawo ansa. Sai ka shiga cikin Gmail ɗinka kamar haka. Kana shiga cikin Gmail ɗinka za su tura ma. Bara in ga me suka ce. Ina email ɗin? Yawwa, sai in ɗauko code ɗin gaba ɗaya. Kun ga nan, sai in yi haka, sai in koma, sai in danna code ɗin, sai in taɓa verify. To idan kuka kula, ga nan yayi verify successful yayi. To sai ka taɓa go ɗin, sai ka zo ka yi verify kai tsaye idan ka taɓa check ɗin kenan. To yanzu idan kuka kula, zan yi claiming ne, claiming ɗin 10,000 da suka bani na coins. Sai in yi claiming. Kun ga sun bani, yayi normal. To haka za ku yi ku yi connecting wallet a cikin CEX ba tare da kun sha wata wuya ba. Amma dai wajen verification ɗin sai an tsaya an natsu, saboda gaskiya verification ɗin wannan CEX wallet ɗin yana da wahala. Za ka kanga fuskar ka ne da ID card ɗinka, ga inda za ka sa ID card, ga inda za ka sa ainihin fuskar ka. Sannan za ka juya wayar ta kwance ake yi, ba ta abin gaba, ta kwance ake yi.